Romon Dimokuraɗiyya. Masu kallonmu da sauraronmu a daidai wannan lokaci da za mu gabatar muku da shirin Romon Dimokuraɗiyya da zai rinka zo muku a wannan tasha, assalamu alaikum. A cikin wannan shiri za mu rinka gabatar muku irin ɗimbin ayyukan da gwamnatin jihar Kebbi ƙarƙashin jagorancin gwamnan jihar Kebbi Dr. Nasiru Idris ta aiwatar da zimmar samar da romon dimokuraɗiyya ga al'ummar jihar Kebbi. Ko shakka babu, babban dalilin da yasa 'yan ƙasa ke yin dandazo kuma su nace su yi tsaye a lokacin da za a gudanar da kowane irin zaɓe, musamman ma na gwamna ko kuma na shugaban ƙasa, ba dan komi ba sai dan yin ittifaki da yin amanna da duk wanda suka zaɓa zai inganta rayuwarsu a ɓangarori daban-daban, wato samar musu ababen more rayuwa wanda a taƙaice su suke ce ma romon dimokuraɗiyya. Da zarar kowane gwamna ya anshi ragamar jagorancin jiha ko kuma shugaban ƙasa, yana shaidawa waɗannan al'umma cewa dukkanin alƙawullan da ya a lokacin yakuwan neman zaɓe, da yardar mai duka zai tabbatar da ganin cewa ya bi su ɗaya bayan ɗaya, wato ya samar ma al'ummarsa romon dimokuraɗiyya. To a cikin wannan shiri na romon dimokuraɗiyya za mu riƙa bi lungu da saƙo, ma'aikata bayan ma'aikata, sashe bayan sashe, domin sanar da masu kallo haɗi da sauraronmu irin namijin ƙoƙarin da gwamna Dr. Nasiru Idris Ƙauran Abdullahi Gwandu ya yi wajen kyautatawa da kuma sauke nauyin da yake kansa na samar da romon dimokuraɗiyya ga al'ummarsa. Da wannan muke fatar masu kallon mu haɗi da sauraronmu za su biyo mu sannu akan hankali domin gani da kuma jin yadda wannan shiri na romon dimokuraɗiyya zai kasance. Tabbatar da samun kowane romon dimokuraɗiyya da kuma fahimta da shi a kowane mataki ya ta'allaka ne kan yadda majalisun ƙananan hukumomi da ma al'ummar da suke zaune a waɗannan ƙananan hukumomi suka ayyana. Dalilin da ya sa shirin romon dimokuraɗiyya na wannan lokaci ya yi tattaki kuma ya zanta da shugaban ƙungiyar shugabannin ƙananan hukumomi a jihar Kebbi kuma shugaban ƙaramar hukumar mulki ta birnin Kebbi, wacce ita ce kuma hedikwata ta jihar Kebbi, wato jihar Kebbi, Honorable Muhammad Dahiru na Yaya, inda muka ji shi ya zai ayyana masu kallo haɗi da sauraren mu na ɗimbin romon dimokuraɗiyya da gwamnatin jihar Kebbi ta samar, kuma ya yi muna bayani dalla-dalla dangane da namijin ƙoƙarin da gwamnatin Nasiru Ƙauran Abdullahi Gwandu ya yi a cikin shekarun da ya karɓi ragamar jagorancin jihar Kebbi.
Ina tabbatar maka da cewa kai ni sai in ce ni an ka fara aiki a jihar Kebbi. Don da zowa gwamnatin ka ba abin da ta fara irin gyaran ruwa. In ce ruwa su ne rayuwa ko? Da duk abin da an matsalar ruwa da abin da ma'aikatan ruwa ke so, na tabbatar cewa an ba su. Sannan ya taho ya azama kanshi abin da duk wani gwamna bai iya azama kai ne a jihar da a gare mu, jihohin da a gare mu guda 36 har da Abuja, na cewa duk abin da za ka ba su a kyauta na za ka ba su ga jama'a, da bakin kayan noma irin su taki, irin su abinci kowane kala, irin ba da shanun noma, irin ba da galmunoni na noma, irin ba da machines har kala uku. Akwai mai aiki da hasken rana, akwai mai aiki da gas, sannan akwai mai aiki wanda aka ce ma mai aiki da fetur. To sai in takaita ma waɗanga abubuwan duk shekarun ga uku da bawan Allah ga ya kyauta ba shi su ga dukan manoma kuma ga dukkan ɗan jihar Kebbi. Sannan ba abin ɓoyo ba ne, sai dai ka yi adawa in kana abinka, amma wannan tangarar magana gaskiya ce, kuma kowa ka bincika Zai faɗa maka haka nan. Bayan wannan ya zo aikin hajjin shi na farko wanda ba a taɓa yi ba, a ce an ɗauke ma Alhaji hadaya, an ɗauke mai harami, mata an ɗauke musu hijabi da sauransu, kai duk da silifas na wanka. Balle can wajen aikin hajji, duk abin da an ka yi duk kyauta na aka yi shi. Ya zama to gwamnatin jihar Kebbi ta zan abin alfahari ga ma'aikata da kuma alhazan da sun ka zo aikin hajji daga Najeriya baki ɗaya. Mu a nan gida, mu sai mu ce ma ilimi, Alhaji duk wanda ɗan jihar Kebbi ilimi kyauta na ya kansa. Ka san dalili? An to an gyara makarantun ne yadda haka zato. An kyautata su, an samu su kayan aiki. Yara an ɗauke su sun tafi karatu waje, waɗanda za su yi karatu fanni na gehen education. In ka zo gehen lahiya, ka dibi ɗimbin asibitoci waɗanda an kai renovating kuma an kai sabbi. Sannan an ka ɗauki an kai grading wasu general hospitals ɗin da a gare mu a jihar Kebbi. Ba abin ɓoyo ba ne, ba sai na ce ma wuri kaza da wuri kaza da wuri. Ɗan jarida hake kuma kana da su. Sannan duk wanda a ɗan jihar Kebbi yana da waɗannan abubuwan ya gane su a ƙasa.
A kazalika mun ji ta bakin shugaban ƙaramar hukumar mulki ta Birnin Kebbi. Shin anya kuwa shugabannin ƙananan hukumomi sun samu dama ko kuma an saka musu mara domin su ma su samar da romon dimokuraɗiyya ga al'ummarsu?
Mu ƙananan hukumomi a jihar Kebbi, mu 'yan gata muke. Sannan mu muna cikin aljanna in ka yi comparing da wasu jihohi.
Mene ne hujjarka?
Dalili na kuwa, mu kuɗinmu ga hannunmu suke. Wani zai cewa local government suna son a ba su cin gashin kansu. To ni ina tabbata ma ka je ka bincika ka ja. Jihar Kebbi mu ci gashin kanmu muke ci. Ka san dalili?
Sai ka faɗa.
Mu local government mu ka biyan malaman makaranta na primary school kaf da albashinsu da gratuity ɗinsu da allowances ɗinsu. Kuma kuɗinmu cikin aljihunmu suke na ƙananan hukumomi, mu ka signing wallahi mu ba kowace institution kuɗinta. Duk local government da ka sani 21 da a gare mu a jihar Kebbi, kowa shi ka ba education secretary kuɗi ne, account ɗaya zai sa mai cikin account ɗin shi na ma'aikatar shi ta LEA. Guda 21 ɗin nan. Account mu ka yi signing da kanmu, mu a signatories, mu tura ma'aikata kuɗinsu. Mu cikin account ɗinmu kuma kuɗinmu ga hannunmu, mu ka ba Americans da a gare mu guda huɗu albashi da duk wani abu da suka buƙata da duk wani entitlement nasu. Ka fahimce ni? Sannan mu ƙananan hukumomi, ba na baka firamare da abin gaba, to akwai wani abu da aka ce ma pension fund a Local Government Service Commission. Duk wani ma'aikaci wanda ka sani daga bakin level na 7 zuwa sama, ka fahimta, duk entitlement ɗin shi muke biyan shi. Mu ka ba su kuɗin training, mu ka biya musu pension and gratuity ɗinsu, da kayan ritaya calculated ɗaya za a yi a ce local government kaza ko LEA kaza ga pension ɗinta, ga gratuity ɗinta, ga allowances ɗinta daga cikin aljihun local government. Kuma ba wai control ba, mu kuɗin nan suna nan cikin account ɗinmu, da wata yayi mu ke samun mu ba kowa. To local government guda 20 da duka, duk chairman ɗin da ka ce office ne zaka iska an ba da beautiful office, kuma office mai inganci yadda zaka zanna haka cikin natsuwa. Sannan babu wani gidan uban ƙasa wanda zaka zo zaka iske su rashin komai an yi provided. Sannan in ka dibi yawancin primary schools namu, kai wato abin da nake so in faɗa maka cewa in na ce mu tsaya in ce an yi kaza na an yi kaza na ai kaza, to the whole 21 local government babu inda aikin gwamnati bai kai ba da project masu ma'ana. Ba abin da aka so ga ɗan adam in kana da jagoranci Kana da ruwa masu kyau, an baka ilimi ingantacce, ka fahimta? Sannan ga lalurori na abin hawa, don duk wanda an mutum ba abin da a bisa gare ka illa ka samu mobility, ka fahimta? Wanda zai za ka sa ka kai aiki. Mu dai farkon farkon mu da mun ka zo, abin da gwamna ya ba mu Hilux sabbi guda 21, ya ce kowane chairman yana da guda. In babu su ana aiki? Eh? Eh? Bayan ya ƙara wannan, aka ba kansiloli bus, kowace local government guda 21 sai da an ka bata Hilux 18 seater bus, kuma yana haɗa maka sabbi. Ko yanzu mu hituna in gwada mota ta tana cikin leda wanda aka bani ta local government. Bayan haka nan ya zo ce kai kansiloli su ma ya kamata su yi musu wani abu wanda za su zanna su samu na zagaye su mazaɓin nan su biɗo abin da Allah luran mazaɓin nan a to a haɗa ma local government, local government ta haɗa ma gwamna. Abin da aka mashin guda 225, kowane wadda mu sai da an ka ba kansila, an ka halanta mai abi ne, kuma suna nan gari, kuma sabbi dal, kuma tun ba su ɗin can na da masu ƙarko Yamaha. Babu kansila wanda ba a bashi aƙalla fiye da miliyan 1 da ta yi renovating ɗin asibiti ko ƴar kwalbar ta lalace ko wata ƴar lalura ta unguwa. Wasu ma saboda babu aikin da za su yi, saboda ita gwamnati ta riga ta kammala komai. Wasu ma sola sun ka sun kasa ƙauyukansu da wasu makarantun ne na islamiyya da sauransu. Shi wannan jita da garan kansilolin da a gare mu guda 225, ba wanda ba a ba kuɗin ward project ba, kuma suna nan. Kuma in yanzu haka son su kowane kansila ka iske shi, ka je ka bincike shi, zai kai ka ga aikin nan da ya yi na gwamnati. Kuma Dr. Nasiru ya Idris Kauran Gwandu ya ce fara a wata nan gaba kaɗan za ka ji wata.
To masu kallon mu haɗi da sauraron mu, saboda lokaci, a nan ya dace mu ja ragama ta gabatar da wannan shiri na Romon Dimokuraɗiyya na wannan lokaci. Ku tarbe mu a wani jiko, za ku ji mu da wani ɓangare inda ita ma gwamnatin Dr. Nasiru Idris ta yi abin a zo a gani domin kyautatawa da kuma inganta rayuwar al'ummar jihar Kebbi. Wato a ɓangaren kiwon lafiya, ilimi, aikin gona da ma sauran sassa daban-daban ta yadda Allah cikin wannan shiri za ku ji su da kuma irin harɓasar da ya yi. Fatar mu dai haƙa ta cimma ruwa. Kuma a madadin dukkanin waɗanda suka yi faɗi tashi domin samun nasarar haɗa wannan shiri na Romon Dimokuraɗiyya na wannan lokaci, wato 'yan uwa abokan aiki kenan, sai kuma waɗanda suka ɗauki ɗawainiya da kuma nauyin gabatar da wannan shiri na Romon Dimokuraɗiyya a jihar Kebbi ƙarƙashin jagorancin gwamna Dr. Nasiru Idris, wato sashin da ke kula da hulɗa da harkokin siyasa na ƙungiyar ƙwadago reshen jihar Kebbi ƙarƙashin shugabancin Comrade Murtala Usman. Muhammad Yazid Umar da na yi hidima tare da gabatar da wannan shiri ke cewa na barku lafiya.